Subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana wadda mai daraja mataimakin gwamna ya tara mu a nan domin buɗe baki, domin ƙara danƙon zumunci tsakanin 'yan jarida da gwamnatin jihar Zamfara, wanda muna farin ciki da wannan domin mu tattauna abubuwan da suka dami jihar mu, mu nemi mafita, sannan mu yi addu'a ga Allah Subhanahu wa ta'ala domin ya ba mu mafita. Kamar yadda kowa ya sani, 'yan jarida suna biye da kowane irin al'amari da ke faruwa a wannan jiha da kuma wajen jiha, saboda koyaushe muna da hancin shakan labarai duk inda ya kai. Babban abin da ke ci muna tuwo a ƙwarya a wannan jiha bai kai matsalar tsaro ba, wanda da malamai da 'yan jarida da ma'aikata da kowa ana neman mafita, ana neman yadda Allah zai ba mu mafita mu kai ƙarshen wannan abu, wanda bi izinin lahi mun kama hanya daga gare shi insha Allah. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya kai muna ƙarshen wannan abu ba da daɗewa ba. Kamar yadda kowa ya sani, 'yan jarida ido ne na kowa, muna tsakanin al'umma da gwamnati. Babu wanda za mu tashi mu ce babu sauraro ne. Dama aikinmu a bar ƙorafin jama'a kawo ma gwamnati, abin da gwamnati kai a faɗa ma jama'a. Wannan shine aikinmu, wanda a wani lokaci a gaskiya muna samun matsala ta abin da muke kira balancing, wanda idan an ka samu matsala ko kuma an ka samu labari, ka je neman wanda zai ƙara tabbatar ma a wannan a gwamnatance, abu yakan ci mana tuwo a ƙwarya, wanda duk wanda an kai ba mu da damar buga abun nan sai in abu ya ci tura. Don muna da dama idan muka tuntuɓe ka, muka nemi balance, ko ka yi shiru, ko ka ƙi ɗaukar waya, ko ka ƙi ɗaukar text, muna iya kawo hujja da wannan mu je mu kawo labari. Wanda duk ɗan jiha muke, misali mafi yawan abinda duk ya shahi gwamnatin nan ya shahe mu. Duk abinda an ka taba da wanda an ka taba da an ka ƙone ma gida da dukiya, ko uwayenmu ne, ko yannenmu ne, ko ƴan uwanmu ne, ko makwabtanmu ne, wanda duk babu yadda za a ce bata shahe mu ba. Wannan shi muke nema ga gwamnati, a ƙara ba mu goyon baya, muna tallafin da muke ma gwamnati domin mu samu mu kai ƙarshen wannan matsala da izinin Allah ta'ala. Mu 'yan jarida muna goyon bayan gwamnati fiye da yadda ake zato. To amma akwai lokacin da shi kuma labari yana expire, wanda dole ne ka yi wanda za ka yi ka buga shi. Saboda haka idan muka je neman balance ko muka kira, don Allah a dinga taimaka ma mutanenmu, ana ba su sahihin labari duk wanda yake shi ne mafita a gare mu. Assalamu alaikum.
Allah ta'ala wa barakatuh. A dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda ya nuna muna wannan lokaci da muka haɗu a wannan wuri mai albarka domin ansa gayyatar mai girma muƙaddashin gwamnan jihar Zamfara, domin mu zo wannan gida nashi mai albarka mu yi buɗe baki tare da shi. Ubangiji Allah ya anshi ibadodin da muka yi a cikin wannan wata mai albarka. Your Excellency, a madadin ma'aikatan ƙungiyar rediyo da talabijin da wasannin kwaikwayo ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wadda Comrade Ibrahim Bello Garba Gusau yake jagoranta, muna ƙara miƙa godiyarmu ga Allah Subhanahu wa ta'ala da kuma kai kanka da ka ba mu wannan dama muka zo nan domin mu sada zumunci. Your Excellency, alhamdulillahi, kowa ya san cewa lokacin da wannan gwamnati ta zo a cikin wannan jiha bisa karagar mulki, akwai matsaloli, challenges na insecurity, wanda alhamdulillahi bisa ga ƙoƙarinku da jajircewa ku an samu nasara ƙwarai da gaske. Muna godiya akan wannan. Allah Ubangiji ya ƙara hikima da basira. Abu na biyu, Your Excellency, ma'aikatan wannan ƙungiya ta rediyo da talabijin da wasannin kwaikwayo kusan su ne suka yi dominating 80% na media houses. Alhamdulillahi, ka nuna mana ƙauna da soyayya domin zuwanka ka ziyarci Gold City FM, kuma ka ba da gudunmawa ta mota tare da kayan ofis, wanda wannan lalle tabbas ya nuna kana da sha'awa ga aikin jarida. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. Your Excellency, A ma'aikatan jarida wanda kamar yadda na ce farko, mu 'yan RATTAWU mu muke da kusan kashi 80. A gaskiya muna da buƙatar a tura ma'aikatanmu wajen training da retraining, domin a gaskiya akwai wasu wurare da in muka duba da zamani an ɗan bamu baya. So muna kira ga gwamnatin jihar Zamfara da ta duba mana ta wannan gefe, a samu ma'aikatanmu ana ɗiba bit by bit ana turawa wurare daban-daban domin ganin cewa su ma sun yi daidai da zamani. Muna fatar za a duba mana wannan, Your Excellency. Alhamdulillahi, babban godiyarmu zuwa ga gwamnatin jihar Zamfara. Idan duk muka tuna last year watan 7, RATTAWU ta ƙasa ta yi Sixth Quadrennial National Delegate Conference, a inda duka mambobin wannan ƙungiya daga jihohi 35 a 36 haɗi da Abuja suka zo jihar Zamfara domin gudanar da National Delegate Conference, a inda muka zaɓi sababbin shugabanni da za su jagoranci wannan ƙungiya tsawon shekara 4. Alhamdulillahi, gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin Alhaji Bello Muhammad Matawallen Maradun ta ba mu dukkanin support wanda muka halarci wannan taro. Kuma alhamdulillah, a lokacin mun samu challenges a wurin NEC meeting ɗin cewa Zamfara akwai matsalar tsaro, akwai this, akwai that, amma alhamdulillah mutane sun zo lafiya, an yi wannan zaɓe lafiya, an kammala shi lafiya, kuma kowa ya koma gidan shi lafiya ba tare da mun samu salwantar rayuwa ko wani matsala kwara ɗaya ba. Muna godiya ƙwarai da gaske bisa ga gudunmawa da ake bamu. Allah Ubangiji ya ƙara taimako, Allah ya ƙara jagora, Allah ya karɓi dukkan ibadun da muka yi, Allah ya samu dace da daren Lailatul Qadri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jihar Zamfara babu abin da za mu yi sai mai godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sa muke gudanar da ayyukanmu cikin kyakkyawan lumana da kuma fahimta tsakaninmu da gwamnati. Inda abu bai yi daɗi ba, gwamnati na cewa abu bai mata daɗi ba. Inda bai yi mana daɗi ba, muna gaya musu cewa abu bai yi mana daɗi ba. Don haka zan yi amfani da wannan dama in yi kira ga gwamnatin jihar Zamfara da ta tallafa ma 'yan jaridu, musamman ma na gida waɗanda ke nan suke aiki a wannan jiha ta Zamfara, suke ba da gudunmuwarsu, su sadaukar da rayuwarsu dare da rana ta hanyar rubuta rahotannin abubuwan da ke faruwa a jihar Zamfara. Muna kira da a matsa ƙaimi a ƙara masu ƙwarin gwiwa wajen gudanar da horo, su samu horo a duk inda ya kamata, ko da ƙasashen waje ne, a horar da su domin su inganta aikinsu kuma su ba da rahotannin abubuwan da ke faruwa a jihar Zamfara. Har ila yau, abu na biyu, zai kira ga gwamnatin jihar Zamfara da ta yi amfani da wannan dama ta riƙa ba 'yan jarida da ke aiki cikin gidan nan ko cikin jihar nan ko gidajen watsa labarai na jihar nan mahimmanci ta hanyar kiransu a gudanar da wasu abubuwa ko kuma taro wanda za a faɗakar da al'ummar jiha abubuwan da ke faruwa. Don ka kwashi 'yan jarida da ke Kaduna ko Abuja, ka yi press conference da su, ka faɗa abubuwan da ke faruwa, ba su san su abubuwan da ke faruwa a ƙasa ba nan a nan jihar Zamfara. Akwai kafafen yaɗa labarai waɗanda kamar rediyo ne, kamar ƙungiyar tawo, su kan za ga suna wasan kwaikwayo wanda yake ilimantar da mutane a duk taron da aka ji abubuwan da ke faruwa, musamman a ɓangaren tsaro. Muna roƙon da a riƙa ba su muhimmanci domin a ƙarfafa masu gwiwa su yi aikin su yadda ya kamata. Abu na uku wanda zan yi kuma kusan kamar shi ne na ƙarshe, muna roƙo ga gwamnatin jihar Zamfara da ta duba halin da sakataren 'yan jaridu na jihar Zamfara take ciki yanzu. Ɓangaren ta rabi wuta ta ebe ta, gine-ginen nan babu wani hall cikakke wanda za a kira 'yan jarida a zo da masu makarraban gwamnati a zauna a yi press conference ko wani taro wanda za a yi cikin lumana a tashi. Muna roƙo da a taimaka a gyara wannan cibiyar 'yan jaridu ta zama tsara da sauran jihohi kamar irin Kano, Kaduna, Katsina da sauransu. Muna fatan Allah ya mana jagora kuma ya haɗa kawunan mu, mu yi aiki tare domin ciyar da jihar Zamfara gaba da kuma ƙasa baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Girma mukaddashin gwamna, kamar yadda bayani ya gabata, wannan cibiya cibiya ce da kowane lokaci take ƙoƙarin ganin cewa ta inganta hulɗa tsakanin shugabanni da waɗanda ake shugabanta ta hanyoyi daban-daban, amfani da kafofin yaɗa labarai da matara kama da su. Mai daraja mukaddashin gwamna, a wannan karo wannan cibiya, idan zan iya tunawa, shi mai girma kwamishina da yake zaune a wannan wuri, Alhaji Ibrahim Magaji Dosara, da kuma mai girma mai bada shawara ga mai daraja gwamna, Honorable Jelani Baffa, sun yi iya ƙoƙarin su na ganin cewa an samar da wani tubali na ba da horo ga jami'an hulɗa da jama'a, musamman waɗanda ake turawa ma'aikatu daban-daban a cikin wannan jiha da suke gudanar da aiki. Muna fatar wannan ƙoƙari nasu a tallafa musu a tabbatar da wannan samar da horo, wanda kusan shine abin da ke zama ga dangaren bakin tulu a wajen gudanar da wannan aiki. Mai daraja mukaddashin gwamna, idan aka samu wannan, ina da tabbacin cewa wayannan jami'ai da ma irin information officers da suke a ƙananan hukumomi shirye suke a kowane lokaci su ba da gudunmawa wajen gudanarwa, musamman tallafa ma gwamnati wajen inganta abin da ya dami al'umma na sha'anin tsaro. Muna godiya akan wannan yunkuri da suke gudanarwa. Haka zalika, ita wannan cibiya a kowane lokaci akwai abin da ake ce ma babban jagora na tafiyar, wato patron, shine investiture. Shi Honorable Jelani Baffa da mai girma kwamishina sun sani an yi iya ƙoƙari na yadda za a samu investiture tun lokacin da aka samu state chapter, amma dai har ya zuwa wannan lokaci ba a samu aka yi wannan ba. Muna fatar su sake hitowa da wannan takarda a gabatar da ita, kuma a ba da dama a yi wannan taro inda za a gayyato waɗannan jami'ai daga matakin jihohi da mataki na ƙasa, a samu wannan a investiture ga shi mai daraja gwamna domin cibiyar ta ƙara samun gindin zama a wannan jiha. Abu na ƙarshe, muna addu'a da fatan alkhairi ga yunkuri da gwamnati take yi musamman wajen sha'anin tsaro. Allah ya ƙara ƙarfafa muku gwiwa a samar da tsaro mafi inganci, jihar Zamfara ta dawo yadda take a da a matsayin jiha mafi zaman lafiya a tarayyar Najeriya. Allah subhanahu wata'ala ya jagora akan wannan da kuma samar da inganta rayuwar al'umma a kowane mataki. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
A sallama irin ta addinin Musulunci, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko ina nuna matuƙar godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a nan a bisa karamci na mai daraja gwamna, kamar yadda ya assasa kuma mataimakinsa ya hau wannan asasin na ganin cewa an zo an tara jama'a domin a zo a yi a ci buɗe baki kuma a sada zumunci da 'yan uwa. Muna godiya ƙwarai da gaske bisa wannan karimci da mai daraja gwamna ya mana. Muna godiya ƙwarai da gaske. Kamar yadda kowa ya sani dai, a ƙungiyoyin social media waɗanda take jagoranta, a tasirinsu da ƙarfinsu da aikinsu bayyane yake ga kowa. Kuma dalilin ganin muhimmancin su ne ya sa mai daraja gwamna ya ɗauko a karon farko ya yi ma wannan a sashe na watsa labarai da kafofin sada zumunta, ya yi mata shugaba har darakta janar, wanda na fara daga SSA har aka yi elevating ina har na zo yau ni ne director general na a new media. In aka ce new media, kamar yadda kowa ya sani, is a broad term wanda ya wuce a yi magana social media kawai. Mu mun wuce a kira mu 'yan social media. Saboda mi? Saboda in aka ce new media, ta yi involving din duk wata kafa ta yada labarai. Yau kowace jarida da muka sani tana da website nata wanda take watsa labarai, wanda wannan website, online website din, shi ma ya shiga cikin new media. Duk da mun san da cewa conventional media iyayenmu ne, amma su ma sun duko, muna aiki tare da su. Saboda haka, a ɗan uwana DG, kamar yadda ya sani, a shi kai ne kullum muna ganin.
Posting ɗin ina muka ganin shi? Ya shigo kenan, shi ma ɗan social media ne. Alhamdulillahi, kamar yadda muka sani, mai daraja gwamna ya ba wannan muhimmanci ƙwarai da gaske, kasancewar matasa, in ana magana girgiza siyasa, tana gawa, tana ga matasa. Kuma alhamdulillahi, a mai daraja mataimakin gwamna, Sanata Hassan Nasiha, babanmu, ya san muhimmancin mu ƙwarai da gaske, kuma mu 'ya'yan shi ne. Mun san irin ƙoƙarin da yake yi da kuma irin kariyar da yake bamu. Saboda haka mu mun ɗauke shi garkuwan 'yan new media. A duk da a wannan shan ruwa, kamar yadda muka sani, a waɗannan uwayenmu waɗanda kuma sun duko sun shigo cikinmu, sun yi muna mamaya, sun yi mu yawa. Muna roƙon mai daraja gwamna wata rana, saboda girgiza siyasa, a gayyato mu, ya zama muna da cikakken wakilci domin mu zo mu buɗe baki, wanda a buɗe baki na ƙwarai, wato ina nufin wanda muke da wakilci daga kowace kusurwa daga cikin jihar Zamfara, saboda tasirin mu a siyasance ba ƙarami ba ne. Kowa ya sani muna da coordinators. Kowace ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin nan da muke da su na social media suna da coordinatoci a kowace ƙaramar hukuma guda 14, kuma a cikinsu kowace local government ɗin suna da membobi sako da lungu a cikin kowane yanki na cikin wannan jiha tamu mai albarka. Saboda haka a muhimmancin mu, mu ɗai ke kwashe dare, mu hana ido bacci, mu yi rubuce-rubuce wurin ganin mun ba wannan gwamnati kariya. Saboda haka muhimmancin new media ya wuce a ɗauke shi na 'yan ƙananan yara. Amma alhamdulillahi, muna tare da dattawa waɗanda kuma suke shugabanninmu ne. Idan mun ɗan yi azarbaɗi, suna taka mana burki domin mu yi gyara. Muna jin daɗin haka, muna aiki tare da su, kuma muna godiya ƙwarai da gaske bisa jagorancin da suke mana. A yau da aka rubuta press release, wa ake turo ma? Yan new media mu ake turo ma duk watsa, kuma mu ne muke da wide coverage. In aka duba, Obama bai yi tasiri ba a Amurka face da 'yan kafofin sada zumunta, da su ne ya yi tasiri ƙwarai da gaske. Don ana son a dakushe Trump, aka yi blocking ɗine a Twitter a siyasance. Saboda haka mun san tasirin a kafofin sada zumunta ƙwarai da gaske, kamar yadda waɗannan iyaye namu waɗanda su ma muna aiki tare da su a cikin wannan kafofin, su ma sun san muhimmancinta. Kuma muna godiya ƙwarai da gaske bisa wannan karimci da mai daraja mataimakin gwamna ya yi mana, wanda kuma yana zaune a bisa kujerar matsayin gwamna a yanzu, saboda yana acting ne. Saboda haka muna godiya gare shi ƙwarai da gaske bisa wannan karimci da ya mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai girma mukaddashin gwamna, an yi jawabai da yawa, kuma duk jawaban nan da aka yi kusan an haɗi maganganu da yawa. To mu ƙungiyarmu ya mun rasa ma za mu ce ma mukaddashin gwamna, saboda tun lokacin da mai girma gwamnan jihar nan ya anshi mulki, a irin gume mu hannu biyu, yake hulɗa da mu, yake tafiya da mu, kuma yake tallafa mana. Kamar yadda na faɗa wancan lokacin da aka sha ruwa wancan shekarar da, sai mun hita wajen jihohin nan sannan mu samu abin da za mu biya albashi na ma'aikatanmu. Amma tun lokacin da mai girma gwamna ya hau, ya zo ya rungume mu, ya ba mu ayyuka wanda muke yi, kuma gwamnati tana biyan mu. A kwanakin baya mun yi closed door meeting da shi, daga mu sai shi, inda muka tattauna abubuwa masu yawa, kuma muka roƙe shi, kuma abubuwan da muka roƙe shi, ina jin ba a cika sati guda ba sai da ya cika wasu. Mun roƙe shi game da magana FM. Gashi nan ɗazu shi general manager na FM yake gaya mana an kai masu janareta. Mun yi kukan janareta kuma an kai masu.
Kuma an ba su mota, kuma motar nan kai ka ba su. Ɗazu shi a GM ɗin ma saura kaɗan ya ture ni. Yana gudu da ita. So mai girma muƙaddashin gwamna, muna son mu yi amfani da wannan dama mu yaba ma wannan gwamnatin jiha saboda ƙoƙarin da take a ɓangare daban-daban. Tun lokacin da wannan gwamnati ta zo take fama da matsalar tsaro, kuma tun lokacin take tsaye domin ta gan cewa ta yi maganin wannan tsaro. Muna fata Allah kawo mana ƙarshen shi. Muna son mu yaba ma gwamnati ga irin wasu ayyuka da aka yi, kuma muna maku fatan alheri. Sannan ina son in amfani da wannan damai in taya muƙaddashin gwamna murna, saboda tuntuni muke son mu zo a ƙungiyance domin mu taya ka murna akan wannan matsayi da Allah ya baka. Amma sai yanzu Allah ya ba mu dama, muna taya ka murna, muna maka fatan alheri. Kuma mu mun san gwamna ya yi zaɓen da ya dace, kuma mu mun san gwamna ya san abin da ya gani, saboda mun san kai ko wane ne. Ni personally na aiki da kai a matsayin permanent secretary, kana commissioner, na san ka. Sannan kuma mun san ayyukan da kake yi ma jiha na alheri. Kana sanata, muna bin ka, Gamji TV muna kallo abubuwan da kake yi na alheri ga jiha. Mun ga ayyukan da kai a asibiti, mun ga ayyukan da kai har garin mu Tsafe, mun gani abin da kai. To muna son ka gaya ma sauran sanatoci da Allah da Annabi su yi koyi da kai. Ko suna yi, mu 'yan jarida ba mu san abin da suke ba, amma kai mun sani kuma mun gani. To mun san tabbatar da cewa gwamna bai yi zaɓen tumun dare ba, kuma mun tabbatar da cewa za ka ba shi goyon baya kuma za ka taimaka mashi wajen gudanar da mulkin shi. Muna maka fata alheri da fata Allah ya maka jagora. Bana to ba abin da za mu ce, bara mun yi roƙo an ba mu, amma bana kan to sai dai fata alheri, kuma mun gode. Wassalamu alaikum.
Da farko ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu dama da iko da lokacin yin wannan mu'amala mai ɗimbin alheri da albarka. Allah kuma ya tabbatar mana da ladan wannan hulɗa da muka yi. Na biyu, Your Excellency, a madadin dukkan abokan aiki na 'yan jaridu, ina mai ba gwamnati tabbacin cewar 'yan jaridun jihar Zamfara suna tare da mu 100%, kuma muna aiki tare, babu cuta, babu cutaswa. Duk wani kaga yana aikin yi ma gwamnatin Zamfara zagon ƙasa, to ɗan baranda ne kuma ba ɗan jarida ƙwarai ba ne. Ina baka mai tabbacin cewar 'yan jaridan mu a nan Zamfara suna aikin su tsakaninsu da Allah, kuma su karan kansu idan wani daga cikinsu ya nemi hamɓarewa ko ya yi ba daidai ba, suna hukuntar da shi da kansu. Wannan ya tabbatar da 'yan jaridan mu suna bin aikin ƙa'idar jarida kuma suna aiwatar da aikin su ƙwarai da gaske. Sai dai an ce idan an ba albasa a zan ba yalo. Your Excellency, a madadin 'yan uwana 'yan jaridu, ina mai roƙo ga gwamnatin jihar Zamfara da ta fito da wani sahihin shiri na taimaka ma 'yan jaridun da suke aiki a wannan jiha, domin ni na sani suna fuskantar matsaloli da dama. Na biyu, ko in ce na uku, game da maganar training da 'yan uwana suka nema, a madadin gwamnatin jihar Zamfara ina ba ku mai tabbacin cewar dukkan shirye-shiryen soma gagarumin training ga ma'aikatanmu ya kankama. Kuma mun so mu fara training na ma'aikata na kowane gidan aikewa da jaridu a cikin wannan wata, amma saboda ayyuka sun yawa muka ce bari mu bari bayan sallah mu soma. Tuni mun yi haɗin gwiwa da ma'aikatar kula da ƙananan makarantun firamare, za mu yi amfani da wurinsu mu dinga training kamin mu kammala ginin Tamu makaranta ta 'yan jaridu. Kuma wannan makaranta ta 'yan jaridu tana da haɗin gwiwa da makarantar koyon aikin jaridu ta Lagos da makarantar koyon aikin jaridu ta Jami'ar Ahmadu Bello Bayero University Kano da kuma ta koyon aikin talabijin da ke Jos. Saboda haka koyarwar da za mu dinga yi, certificate ɗin da za a dinga baku suna ɗauke da tambarin waɗannan makarantu da cibiyoyi na koyon aikin jarida. Kuma wannan makaranta idan ta soma, za ta karɓi 'yan jaridu daga waɗansu jihohi ma ta dinga horas da su. Wannan yana ɗaya daga cikin package ɗin Zamfara State Media Corporation da muke ƙoƙarin yi, wanda tuni har an yi mashi karatun farko a Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara. Kuma muna fatan Allah Ubangiji wa Ta'ala ya ba da ikon a kammala shi cikin lokaci don a fara. Idan muka kafa wannan Media Corporation, za mu buɗe ofisoshi a ko'ina, kowace jiha da ke arewacin Najeriya, kuma za mu kai wakilanmu su yi aiki. Saboda haka za mu faɗaɗa dama ta ɗaukar ma'aikata da kuma damar ba ku karan kanku zagaya waɗansu sassa na ƙasar nan don ku ƙara wayewa, ku ƙara buɗe idonku a kan aikin jarida. Daga ƙarshe, Your Excellency, muna godiya bisa ga wannan karramawa da aka yi muna, kuma insha Allah mun yi alkawari ba za mu ba gwamnatin jihar Zamfara kunya ba wajen gudanar da ayyukan. Muna godiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yabo da godiya sun tabbata ga Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya halicce mu, ya raya mu, ya gwada mu yau 26 ga watan Ramadan. Allah, muna godiya gare ka. Allah, ka gwada muna mun haɗu da daren Lailatul Qadri. Daren da ya yi daidai da dare 1000 a cikin duniya. Ya Allah, ka anshi ibadodinmu, sadakoki da muka yi, addu'o'in da muka yi da ibadar da muka yi. Kuma ya gwada muna mun ƙara wannan azumi lami lahiya kuma tare da karɓar aiki. Manyan baƙi na da na gayyato yau, kuma manyan baƙin Dr. Bello Matawallen Maradun, muna mai matuƙar farin cikin ganin haɗuwar ku a nan. Karrama da mutunta da darajawa shi ya kawo wannan gayyata. Mun san muhimmancin watsa labarai, mun san muhimmancin kahohi na gidajen rediyo. A don haka ne yasa kuka ga Dr. Bello Matawallen Maradun bai yi hannu a gwiwa ba, ya ƙara inganta gidan rediyo na Zamfara Rediyo ƙarƙashin jagorancin Tambarin Gusau, Alhaji Sa'idu Maishanu. Kowa ya san wannan gidan rediyo ya ƙara ingantuwa bisa ga da. Sanin muhimmancin watsa labarai ya sa Dr. Bello Matawallen Maradun ya yi tunanin idan an samu gajeren zango a samu dogon zango, kuma ya ƙirƙiro Gold City FM, wanda yake ga yanzu tana nan tana aiki awa 12. Sanin muhimmancin watsa labarai ne kaji chairman kuma manajan darakta na Gamji TV ya fito ya ta faɗin nasarorin da aka samu a cikin wannan lokaci cikin wannan gwamnati. Jama'a 'yan jaridu, kamar yadda kuka sani, gwamnati da jaridu da koyon watsa labarai ɗan jimma ne da ɗan jimmai. Wannan ba ya yi sai da wannan, wannan kuma bai yi sai da wannan. Allah ya ji kan rai Abubakar Muhammad Gumi yake cewa kai shugaba kuma mai arziki, kada ka rena mai kwasar salga, saboda duk tacce ka ba za ka iya ka kwashe ta abin nan da kanka ba, sai ka kira mai wannan aiki. Sarki ba zai rena bahade ba, basarake a matsayin shi na basarake, domin in ba an ga hadawa ba a gane sarki ne. Haka ma shugabannin siyasa da shugabannin mulki ba za a gane suna aiki ba sai da 'yan jaridu da kawai watsa labarai. Mun san muhimmancin ku, shi yasa kuka mutunta mu, muna mutunta ku. Muna fatar Allah ka sa wannan rapport ya Ya ci gaba da kasancewa kamar da kwamishinan watsa labarai ya yi bayani. Jama'a, ana ba albasa, ana dole a ba yalo. Mun faɗi nasarorin da aka samu wajen koyon watsa labarai. To kuma al'amari na watsa labarai bai kasancewa sai idan akwai sha'ani na tsaro, domin nan ne za a al'amarin a watsa. Ba a son kowane lokaci ya kasance akasi ne aka ta faɗi, an kashe wani, an buge wani. Akan wannan ɓangare na sha'ani na tsaro, mai girma gwamna, kamar da kuka sha faɗa, kuka miƙe kuna bayani, gwargwado ya miƙe dare da rana, ya yi tsaye ya ga cewa ya kawo iyakar matsalar tsaro a cikin jihar Zamfara. Kamar da kuka sani, wannan al'amari ba mu ne ƙirƙiro shi ba, sanadi ne daga Allah, amma akwai sabab. Ko da muka zo mun gaji abin ne, amma bai zama hujja don mun gaji abin mu ce mu rungume hannu, domin an mu anshi mulki ne don kwaɗayin mu inganta jiha, mu riƙa jiha, ko mu ga cewa talaka ya baccin shi da ido biyu. A lokacin da muka anshi wannan mulki shekara 3 yau, sanin kowa ne mun jera motoci guda 200 Hilux Hilux sababbi aka ba jami'an tsaro. Sanin kowa ne ƙarƙashin tsaro an haɗa sarakuna da uwayen ƙasa da masu arzikin ƙasa, aka yi ƙoƙarin a samu sulhu, a haɗa Bafulatani da makiyayi domin me? Domin a zo a samu zama lafiya. Wannan meeting ya yi armashi, an samu sauƙi game da al'amarin ta matsalar tsaro. Sanin kowa ne Dr. Bello ya yi ƙoƙari ya yanke dukkan sabis da kuma hana ɗaukar fetur da kai wasu ƙwayoyin miyagu zuwa ga karkara don me? Don a samu sauƙi ga al'amari na tsaro. Sanin kowa ne Dr. Bello Matawallen Maradun ya raba babura fiye da 500, an rubuta musu security, kuma an raba zuwa ga karkara don a yi ƙoƙari a yi chasing ɗin duk waɗanda ke kawo farmaki a cikin ƙauyuka da kuma birane. Sanin kowa ne Dr. Bello ya yi tunani ya ɗauki matasa jarumai 300 uku kowace ƙaramar hukuma don ya zamanto su ma sun je sun ba da ɗauki a cikin garuruwansu da kuma karkararsu. Sanin kowa ne Dr. Bello ya gina gidaje na mobile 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 irin Maradun da sauran wasu ƙananan hukumomi, wanda ya zamanto shugabannin wayannan mobile sun samu wurin fakewa idan ruwan sama ya zo da kuma idan ya zamanto dare ko bacci ya kama su. Sanin kowa ne jami'an tsaron da duk a jihar ga fiye da 1,000, kowane rana sai Dr. Bello ya ba su gwargwadon allowance allowance na dangane da abubuwan za su ci na abinci. Sanin kowa ne Dr. Bello ya shiga sako ya kai gudunmawa na ababaɗen ababaɗen da suka samu waɗanda ya zamanto al'amarin tsaro ya same su. Jama'a, wannan gwamnati gwargwado ta yi tsaye, ta yi farin gani da ganin cewa an yi maganin al'amari na tsaro, kuma ana cikin yi, kuma ana a kai. Kwamishinan tsaro kowane lokaci baya bacci, ya bugo ma gwamna, ya bugo ma mataimakinsa, ya buga ma kwamandan soja, ya buga ma CP, domin me? Domin a samu tsaro a cikin jihar Zamfara. Kamar yadda kuka sani, ƙananan hukumomi 14 sun zo sun sha ruwa a wannan gida kamar yadda kuka sha. Alhamdulillah, muna wa Allah godiya, ba yamma ba ne, saboda irin iska da muka fara samu na cewa tsaro ya fara tabbata a cikin jihar Zamfara. 9:30 mutanen Zurmi suka bar gidan nan suka isa Zurmi, kuma lami lahiya suka isa Zurmi insha Allah. Haka mutanen Ƙaura, haka mutanen Birnin Magaji, haka mutanen Shinkafi. Yankin yamma kowa sani mutanen Gumi sun zo nan, sai 10 da su da Bukkuyum suka bar garin nan, lami lahiya suka isa gida. Ga mutanen Mahora da mutanen Bakura. Jama'a, sai mu wa Allah godiya da cewa in Allah so iskan zama lafiya ya fara zuwa. Mu ci gaba da addu'a, ba mai su kirari ba, amma dai muna tunatarwa da cewa shi Allah madaukakin sarki mai ansa addu'a ne. Yana ɗaya daga cikin abin sa Dr. Bello Matawallen Maradun ya biya Malamai 97 tare da jagorancin shi suka wuce ƙasa mai tsarki, ga yanzu suna can sun sa goshinsu ƙasa suna faɗa ma Allah, Allah ya kawo ma Zamfara zama lafiya. To kuma ga dukkan alamu mun fara jin iskan samun zama lafiya bi izinin lahi. Don haka mu ma da ke nan gida, in ɗan kasuwa kake, in manomi kake, in malamin makaranta kake, in mulki kake riƙawa, kana da hakkin ka kai ma ka roƙi Allah don a samu zama lahiya. Ilimi bai samuwa in ba zaune lahiya. Noma bai yiwuwa in ba zama lafiya. Ba ka ciniki ga kasuwanci, baƙi ba za su shigo balle ka sai ka sayar. Wa za ka mulka idan ya zama to babu zama lahiya? Kowa na waje. Ashe kun ga aiki ne ya shahi 'yan jaridu, ya shahi 'yan kasuwa, ya shahi shugaban siyasa, ya shahi manomi, ya shahi duk wani wanda ya zama to yana shaida a cikin bayan ƙasa a wannan yanki. Muna kira gare ku a madadin gwamnatin jiha a taimaka da addu'a. Addu'a nan kowa da kowa ya sa goshin shi ga ƙasa na Allah Ubangiji ya kawo mana zama lafiya a wannan jiha. Ya Allah, ba za mu yanke ƙauna ba, idan ka ba Maiduguri zama lafiya ban ban ya tashi. Mun tabbatar da bi izinin Allah ta'ala Zamfara ba mu yanke ƙauna ba, za mu ji cewa bindiga kashe mutane ya bai yawa kuwa insha Allah a cikin jihar. Alama ta nuna can baya mutum 100, mutum 200, mutum 300 aka sha, mutum 60, mutum 70. Amma alhamdulillah yanzu ana cewa post-war, bayan yaƙi, sai ka ji mutum ɗaya nan, mutum biyu nan, mutum uku. In Allah ya so za mu wayi gari ku ji babu kowa, an kwanta lami lafiya. Kwamishinan tsaro, ka yi shirin kwana, in Allah ya so bacci zai zo ma, domin in Allah ya so in sa kowa ya samu zama lafiya baka da aiki. Allah ya tabbatar mana da haka. Jama'a, ƙarƙashin wannan tankiya da muke da damuwa da muke cikinta, amma bai hana Dr. Bello Matawallen Maradun bai zagaya ya gani me zai iya gina ƙasar ka. Kowa ya sani mazaɓu 147 gare mu jihar Zamfara, babu inda bai shiga ba ya asibiti. Mazaɓun nan babu inda ba a kai magunguna ba. Mazaɓun nan an shirya gwargwadon ababen hawa waɗanda za a kai dukkan asibitocin nan 147 don mi? Don kiwon lafiya. Jama'a, ba abin da ka taya babu ilimi. Babu yankin da za ka shiga baka ƙarin azuzuwa uku ba, ko a yi katanga ko a yi renovation na makarantun nan. Mai neman gwargwadon analysis ɗin makarantun nan da an kai, je Primary Education Board ya yi da makarantun ne dubu da wani abu aka giggina ana cikin wannan yanayi na rashin tsaro. Jama'a, sanin ku ne dukkan kowace gwamnati tana da farin ta gani a gare ta. In ka je Kaduna akwai gidan gwamnati amma kamar babu, hatta da rufin kwano an cire. A cikin Abuja akwai gidaje na gwamnati, hatta da takardu na kunsa kosai babu a cikin wannan gida, kwano ya kware, gida ya lalace. Amma yanzu ka je ka ga a inganta kayayyakin gwamnati don me? Don a inganta gwamnati kuma a raya gwamnati kuma a gane cewa akwai gwamnati a jihar Zamfara. Jama'a, wanda duke cikin garin Gusau su ganau ne ba jiyau ba. A lokacin da aka anshi gwamnati a cikin jihar nan, tifa nawa a kwashe da shara a cikin Government House? Ɗakuna nawa ke aiki a cikin Government House? Ɗakuna nawa ke yoyon ruwa a cikin Government House? Jama'a, yanzu wa?
An gyara.
Dukkan gwamnan da ya zo daga arewa su 19, insha Allah suna da wurin kwanta su. Shugaban ƙasa idan ya gayyato shugaban Chad da Niger da Cameroon, in ya zo insha Allah na da wurin kwana a cikin jihar Zamfara. Jama'a, a Najeriya kowace jiha na da airport, amma ban da jihar Zamfara. Yau 50% na aikin airport ɗin jihar Zamfara ya kawara. Raya ɗan adam wa duk Najeriya babu garin da babu jihar da ta kai mu SA, SSA, DGs, advisors, commissioners yawa, domin mi? Don raya ɗan adam na girma ɗan adam. Jama'a, mai irin wannan hali ya raya 'Yan jaridu, kuma da kuka yi bayani da kanku na cewa gwargwaro ya kula, babu faɗa ba faɗaɗe, ya raya gidajen rediyon da aka gare wanda yake shi su Allah mallaka mai. Ya zo wajen tsaro, ya bada, ya bada, ya bada, ya bada. Ya zo wajen ayyukan raya ƙasa, ya gina, ya shirya. Ya zo wajen ɗan adam kuma ya raya shi, ya gyara talle ne na miya cikin gida. Jama'a, akwai ɗan siyasa da ya wuce wani ɗan siyasa? Don haka ba mu hana adawa ba, amma don Allah idan za a adawa a dinga yin balancing. In an faɗi wannan kuma a auna a faɗi wannan. In ba mu yi wannan ba, to a auna a ga cewa mun yi wannan. Allah ji kare Tanja Muhammadu na Nijar ya yi bayani, ya ce ɗan adawa abun so ne, ɗan adawa abun ƙauna ne. Don ɗan adawa zai yi magana domin ka yi ma adawa, ka warware ga adawa nan ka gyara. Ya ce mun yi likita 1000, amma an ce ba magani. Wasu yi asibiti 1000, amma kuma an ce a to ai ba asibiti, to ai ga asibitin amma ba magani ce. Kaga ɗan adawa bai yaba da an yi asibitin nan ba. Ya ce mun yi lakwa 1000, kuma an ce ba malamai. Wasu yi makaranta 1000, kuma an ce ba malamai. Ya ce to ɗan adawa ya faɗi cewa ba malamai, sai mun kawai mun ga ce akwai malaman, amma babu su, to bar mu ƙara. A shi kaga sai da adawa za ka iya gyarawa, amma adawa mai ma'ana. Shi yasa muke magana da cewa duk wani wanda zai siyasa a cikin jihar Zamfara, mana shi ba zai siyasa, amma ka zo a haɗa a bayyana zare da abawa. Ka zo za ka yi siyasa. Dr. Bello ya yi airport, Dr. Bello ya gyara gidan gwamnati, Dr. Bello ya shaida hanyoyi, Dr. Bello ya raya ɗan adam. Kai da ka baro Abuja don ranar zaɓe ya zo, watan ka 9 baka zo Gusau ba, ko shekara ka 3 baka dawo Gusau ba, yau ka dawo ka ce da Bello za ka buga in buga, to da kai ne a auna faɗi abin da ka yi ga abin da Bello ya yi. Kuma ba abin da a siyasa sai raya ɗan adam. To ga abin da Bello ya yi, kai da ka zo daga Abuja me kai? Siyasar Abuja ta ƙare.
Waɗan jiha ba ne, haure ne.
Issue na me kan matalaka yau shi muke yi. Shi yasa mukan ce ba ma jam'iyyar muka kallo ba, wane ne wane, wa yake, me yayi, me abbe ba. Muna fatar Dr. Bello da alhazan da suka tafi umra, Allah ya mana da su lahiya. Muna fatan ku da kuka zo kuka sada wannan zumunci yau, kuka zo kuka buɗe baki da mu, Allah ya ba ku lada, don Allah ya alƙawarin duk wanda ya sada zumunci Allah zai ba shi lada. Allah ka sa zama sanadin aljanna gare ku. Muna fatar wannan dinner da buɗe baki da mun kai da ku ya zama ƙarin danƙon soyayya tsakaninmu da ku. Kamar na faɗa baya, muna son juna babu raini. Allah Ubangiji ya kare shi na tsakankaninmu. Kamar da kwamishina ya yi bayanin da cewa ana zaune lafiya, ana ayyuka, kuma ana mutunta juna. Allah Ubangiji ya ba mu ikon ci gaba da mutunta juna.
Amin, mataimakin gwamna.
Assalamu alaikum.
Allah sa a gama lafiya.